Tambayar mu ta karshe shine, kin ga yanzu lots of people suna fama da mental health, ya, kamar wasu suna iya shiga depression, and abin da yasa nake so ki magana akai saboda ana muku kallo kamar ku ba kwa iya shigan wannan situation.
To, ai mu ma 'yan adam ne, kowa yana shiga. Wani lokaci zaka tashi you feel depressed, kana gani kamar komai ya ishe ka, abubuwan da misali kake expecting baka samu, ko kuma irin haka kawai kana cikin damuwa for no reason ma wani lokaci. Amma kin san ba na so in shiga hurumin mutane ne da dama. Kin gane? Saboda yanzu in ka zo ka yi magana, wani maybe zai yi against maganan da kai, wani zai ce a'a, ba kaza ba, a'a, me kaza ne. Kin gane? Eh, zaka iya, mental health dama problem ne wanda zai fahimci irin wayannan abubuwan, wanda zai fahimce ka kai da kake cikin wannan problem nan, wanda zai misali gaya maka, "Okay, ga yanda za ka yi," suna da yawa. Amma kin san kuma as us being 'yan adam musulmai, addinin Musulunci ta zo maka da abubuwa da daman da za ka iya yi ganin cewa irin ka dan samu Eh, ka samu solution.
sauki.
Kin gane? Ba ce wai cewa saboda a kai wani ne ba za ka samu depression ba, ko a'a, saboda kai musulmi ne ba za ka shiga depression ba. Babu. Amma an baka irin hanyoyin da za ka iya ka bi don magance wa'annan abubuwa. For me, wani lokaci ina shiga irin phase na irin depression haka. Wani lokaci za ka tashi, eh, zai dame ka, but at the end of the day idan ka tuna Allah ya san da kai, and then baya dora maka abin da ba za ka iya ɗauka ba, sai ka tashi, sai ka yi wa kanka faɗa, ka tashi ka yi addu'a. Za ka iya ka saurari karatun Ƙur'ani, za ka iya ka yi azuminka, za ka iya ka roƙi Allah ya yaye maka damuwanka. Ka gane? Ka yadda, sai ka yadda tukunna abin da ya faru da kai kaddara ne, sannan abin da kake ji a wannan lokacin zai zo ya wuce. Sannan kuma jarabta ce, ba zai yiwu kawai kai kana dan adam sannan kuma Allah ba zai jarabce ka ba. Ka gane? And then daga nan in kai wa'annan abubuwan, sai ka nemo mutane, because yawanci mutane suna cewa when you are depressed, look for somebody to talk to. Ka nemi mutum da zaka zauna ka yi magana, ka faɗi abubuwan da suke damunka, ko wanda shi aikin shi ne, kamar likitoci. Akwai likitocin da suna nan, su aikinsu ne, karatun da suka yi kenan.
Therapist.
Yawwa, za ka je ka same su ka yi magana. Amma da Allah yanzu za ka samu therapist, dan Allah ka samu therapist da yake iya riƙe bakin shi, yana da amana, saboda wa'yansu mutane za ka je, ko kuma ka ji mutum ya ce maka a zai je ya samu aboki, zai zo ya zauna. Ka tabbatar abokin da za ka samu wanda zai iya rufa maka asiri ne, wanda ko gobe ba ku tare, ko kuma ba zai je ya yada ka ba, ko kuma a ce a'a, abokin da zaka faɗa mishi damuwanka, ko da ya bar wurin, ba zai je shi ma ya faɗa wa wani abokin shi ba. Saboda idan kai kana tunani kana da best friend ko kana da aboki, shi ma yana da nashi abokin. So idan kika ka faɗa mishi damuwanka, shi ma zai je ya faɗa wa wanda misali yake tunani ya yarda da shi. A haka, a haka, a haka, magananka yana nan yana yaɗuwa kamar iska. So just be careful, ka san waye zaka kai wa damuwanka, kuma waye zai riƙe maka sirri. In ka ga dukan nan babu, ka koma ga Allah, zai fi maka sauƙi, saboda nan dai akwai sirri, ba wanda zai sani daga kai sai shi. Ka yi addu'a kuma zai yaye maka damuwanka. Amma in ka kuskura kuma ka je ka faɗa wa wanda yake da bakin aku, ka gane kuranka. To jama'a, ku ci gaba da bin mu, za mu ci gaba, amma ku yi haƙuri idan misali na yi katsalandan, na shiga hurumin da I don't know much. Kawai ni na faɗa yadda na fahimci abin ne. Allah na faɗa muku yadda na fahimci abin ne. Allah kuma ya yaye mana, Allah ya kawo mana sauƙi a zukatanmu, kuma Allah ya iya mana, ya ba mu abin da muke buƙata na alheri. In babu alheri kuma, Allah ya cire mana shi a zuciya. Ku yi haƙuri fa in na shiga, in na faɗi abin da ba daidai ba, saboda I'm not perfect. Maybe zan faɗi wani abu, maybe Hausan zai juya, maybe Turancin da na yi amfani da shi ba daidai yake ba, maybe wasu likitoci za su ga kamar a'a, ba daidai abin da na faɗa ba. In ma ba daidai ba, dan Allah ku fito ku yi magana, saboda mutane suna shiga cikin damuwa sosai. Sannan kuma akwai kuma abokanai waɗanda suke fyop fyop fyop, ka faɗa ma za a ja yaɗa.
To jama'a, kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku